والسلام على رسول الله نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جماعة المسلمين. Muna cikin tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah, juz'i na 1 shahi 105, suratul Nisa'i sura ta 4 aya ta 32. ثم رجع السياق إلى ذكر المنهيات والمأمورات. Sannan tsarin magana a wannan sura ya koma zuwa ga ambaton abubuwan da Allah ya hana da kuma abubuwan da ya umarni, lil irshadi wa taqwiyatil mujtama'il insani, duk da a shiryar da mutane, a ƙarfafa haɗin kai da zamantakewa ta ɗan adam ta hanyar mu'amala da cuɗayar juna, iqamatul qisti bainal afrad, don ɗaya a tsaye da adalci tsakanin mutane ɗaiɗaiku da kuma wato mu'amala tsakanin junansu. Faqal, maɗaukin sarki ya ce, wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Kada ku yi burin abin da Allah fifita sashen ku da shi bisa ga sashi, min jihatin duniya wa din, na ɓangaren duniya da ɓangaren addini, li alla yu'addi ila tahasud wal tabaghud, don kada wannan burin na jewa abin da Allah ba wani dan uwanka na falala kar ya kai ka zuwa ga hasada da kuma kyamar juna ko kuma ƙiyayya da juna ko hushi. Li'anna fi tamanni ta'alluqul bali wa nisyanul ajal, domin a cikin guri akwai rataye zuciya ga abin da kake guri da kuma mancewar ajali na mutuwa. Don haka Allah ya hana wani ya gurin abin da wani ya mallaka. Kowa ya nemi Allah falala ta ya bashi daga abin da ke so, amma abin Allah ya riga ya ba wani, kakka yi gurin wani a baka shi, ka nemi naka, shi kuma ka roƙi Allah tsare mai ya isa ya wane shi. Wannan shine wannan aya ta game gaba ɗai, la tamannau ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Amma akwai khususiyya khas, abu biyu su ɗaya Allah ya yarda ka yi guri dan uwanka ya same su, kai ma ka same su. Shine hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka yi rawaito, muttafaqun ala sihhatihi, la hasada illa fi isnataini. Babu hasada ko gunewa ko kyashi ko jewa ko gurin ka zama da wani ya zama, illa fi isnataini, sai cikin abu guda biyu, sai cikin abu biyu kawai. Na farko, manzo Allah ya ce, Allah, namijin da Allah ya ba ilimi, Qur'ani mai girma ya san shi, yana aiki da shi, yana kiyamul laili da shi, to kai burin Allah ya baka ilimi irin nashi. Na biyu, mutumin da Allah ba dukiya, Allah ya sallada shi ga dukiyar, yana ciyar da ita a cikin tafarkin Allah, wurin bayan Allah, taimakon addinin Allah, ‘yan uwa, maƙwabta da mabukata, kullum ana mai addu'a, ana sami albarka. To ka yi burin ka zama iri ne. In bacin su babu inda aka ce wai ka yi burin ka yi kowa kuɗi, ko ka yi burin ka yi kowa mulki, ko ka yi burin ka yi kowa ilimi. A'a, buri kawai na Allah ya baka ilimi wanda za ka aiki da shi, ya dabawa ne wanda ka ga ya ilimi ya uwan da shi, ko Allah ya baka dukiya wanda za ka umfana ka umfanar, ya da yawa ne Allah ya bashi iko wanda dukiya ta yi. To wannan ya halatta ko sunna ce.
Kuma an yi mana wannan umarni mu yi wannan burin, amma ba hasada za mu yi ba. Wannan kalmar ta la hasada, manzo Allah ya fassara cikin hadisi kuma ya ce al-mu'minu yaghbitu wa la yahsudu. Mu'mini yana yin fata ta gari ga kai ne, amma bayan hasada ga wanda Allah ba ni'ima duk ta kuce ne. Maimakon bambancin gibda da hasada, al-gibdatu kai burin abin da Allah ya ba wani na ni'ima ka samu iri ne, tare da cewa Allah ya tsare mai tashi ya riƙe mai shi a gibda. Wani Allah ya tsare maka, muna taya ka murna, Allah ya riƙe ma ya sa albarka, mu ma Allah ya ba mu damshinka. To ba damshi da a baka ba, ka ce Allah ya ba mu irin naka. Don na abin an damshi na abin da ya rage kalasa kalasa. Ka san abin da Bahaushe ka ce damshi, ga ruwa sun ji wuri, to ya ɗauke su ko cikin tulu suke ko cikin tukunya ko jarka, in ka taɓa wurin da su an ka azo zaka damshi damshi ko to wai shi sai ka shi ma ɗan samu wannan sanyi. To wurin Allah ka kai wannan roƙo, in za ka roƙo Allah ka tare masaki wane da Allah ya maka ni'ima, muna godiya, Allah ya riƙe ma ya ƙara maka buɗi, mu ma Allah ya ba mu irin taka, Allah ya ba mu irin haka ne. Wannan shi ne ba damshi ba, yadda Allah ya ba mu, Allah ya mana haka, kuma Allah ya riƙe maka naka. To wannan halal ne, sunna ce. Amma kai burin ma ya samu ni'ima ta kucce mai tunda ba kada, to wannan hasada ce. Kuma hasadar hawa hawa ce. Akwai hasada ta farko, Allah ya ba wani ni'ima ka yi burin ta dawo gare ka shi ya rasa. Wannan mahasadi ne, shi aka ce mai adalci. Wasu masu hasada shi mai ƙaramin zunubi. Eh, ina ganin kuma Allah ya sauka kila ƴan galadimomi su shiga cikin wannan, amma dai banda babana. To ta biyu, ka yi burin abu ya ni'ima ta kucce ma wani, ko da kai ba ka samu a rasa, to shi an bala'i na ƙarshe.
Kayan haɗari.
Eh, shi an bala'i na ƙarshe. Kai ba ka samu shi amma ya rasa, ko zan ɗai. Amma mataki na uku, mataki uku ne. Na farko, ni'imar da ya samu Allah ya baka ku zama ɗai, to shi a imani. Allah ya baka irin ta ku zama ɗai, shi a imani. Ya samu ni'imar ilimi, yana taimakon addini da ilimin da ya samu, yana bauta wa Allah. Allah ya bani irin nashi mu ƙara taimakawa, ya yi kyau, sunna. Ya samu dukiya ko matsayi, Allah ya ba shi dama taimako addini da al'umma da wannan dukiya ko wannan mulki. Allah ya bani irin haka nima don mu ƙara yawaita addini, mu taimaka ma addini. Wannan ya yi. To daga nan masu ƙarfin imani sun ƙare. Sai na biyu, shi tun da ya samu kai ba kana, ka yi burin ya rasa don kai ka samu, wannan abin nashi dawo gare ka, akwai wani imani. Na ƙarshe wanda ya bai da imani shine shi tun da ya samu kai ba kana, to ya rasa ko baka samu a rasa gaba ɗaya. Ya kai ƙarshe. Ya ce wannan hasadar ba mai sai marasa imani. Amma ga ta naka ya samu akwai imani, sai dai rauni ga dalili. Ai da manzo Allah ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Akwai abubuwa da yawa inda kuma aka shiga ana debate, ana munafasa cikin su. Wani ya aika ɗaya gidan wani, wani ya aika, wani ya aika, mutum uku ko huɗu kowa ya aika. An ce musu an shawara su saurari iyaye. Da Allah ko wani su da zuciya ta me ka so ya samu ko saura su rasa. To wannan ba matsala, akwai imani wannan. Kaga kowa na fata shi ne samu, amma ƙarshen an yanke hukunci an ta wani an ka tabbatar don an tambaya shi ta kaso kuma uwaye sun amince, sauran su yi hankuri. To sai ka iya da komai zuciyarka ka ce Allah sa su yi zaman sunna, ni ko Allah ba da wata yayi. Amma tun da wai ka rasa, bari a bi hanyoyi ta ƙi zaman gidan miji, mutu aure ya mutu ko a zanna ba daɗi, wannan rashin imani ne. Allah tsare. To haka na wasu mukamai guda zai samu, kujera guda ce, amma mutum 10 na fita, kowa ne ya kamata ya samu. To duk Allah ya ba guda cikin ku, sauran tara su yi mubaya'a, su goyi baya, su roƙi Allah ya tsare mai, ya sa ya adalci, ya gaskiya, ya amana, kuma su taimaka mai da shawara.
Shi imani. Amma su dawo suna neman kada ya yi nasara. Allah ya sa ya tala lafiya, Allah ya sa ya ƙi nasara, Allah ya tarwata dukiya da mulki da jama'a duk a ce ya faɗi ya kasa. Wannan babu da imani wallahi. Duk wanda ka gurin shugaba ya kasa don da a ce shi ya iya ko kuma ya kasa ka samu damar yin kamfe, to rashin imani ne. Yan siyasar mu ku shirya, ba wannan siyasa aka yi ba. Ko cikin demokuraɗiyya, ƙasashen da suka haɗa demokuraɗiyya, Amerika da Turai, wallahi ba irin su yi ba. Mu nan ta hauka ce muka yi. A Amerika da Turai ana siyasa, za a yi jayayya, a yi debate, a yi muhawara mai ƙarfi, kowa ya kai ne kai, amma wallahi da guda ya samu za a yi mai baya, kowa ya fata alheri ga shi, ya fata cin gaba ga ƙasa ta yi, kuma ya samu matsalar ƙasar za su haɗu su yi mulki tare, su yi shugabanci tare, su yi shawara tare don a yi nasara. Ba a kuma magana jayayya sai an zo kamfe kuma. Watannin da an ka ɗiba na kamfe kuma kowa hito a kuma zubawa su haka suka yi don haka suka ci gaba. Mu kuma nan ne bakan wata, ga bakan hali, ga bakan jahilci, ga bakan hasada ita zo gare mu. In dai ban samu ba kowa samu kan Allah sa nasara, kullum su take bala'i ya faɗa mai ya ta faɗa ma al'umma, a yi kashe kashe, a yi tashi hankali don a ce ya kasa. In na zo kamfe in ce ai ga abin da ya yi, a zaɓe da zai yi, kuma ya zaɓe ni kuma ban iya, don Allah zai ban da wani dubarar tawa tun da na wani shi masu amin. Za ka mu gyara, muna da matsala wallahi. Don haka mumini bai wannan, sai dai gibda gibda. Fatan in wane ya mulki ya samu nasara, in ka zo kamfe, jama'a kun san wane yana riƙe da mulki yanzu, kuma teno shi ta ƙare, ko kuma yanzu yana so saka tenuwa, to ni na zo ina nema kamar da yake nema, amma ni fata ta in na samu insha Allah duk ayyukan da yana alheri zan ɗora bisa gare su, sannan in kawo wani ci gaban da bai kawo ba, kuma abubuwan da ya samu kuskure tun na gani ni sai in kauce musu in ce da ku gaba. Sai ka zana lahiya, Allah ya baka zai taimake ka, in bai baka bai baka haƙuri. Amma kai kwande min abin da shugaba ya gaba ɗai, babu alherin da ya yi, shari ya yi, kai an tsarkakke, kai an magafuru, kai an ma'afun, ka zo Allah ya jarta ka da bala'in da baka ma ɗaya rabe abin da ya yi. Wannan shi amma da muka wada ta mu gano ciwon mu mu gyara. Don haka bari ta kamar abin nan huta da kullin zamba don halakar wani, wai kai ka samu rabon shi a sha kabani, aikan ka kawwa zamba kai toshin sani ko tona ramin zamba don halakar wani, shi da shiga ta shi da ya tone shi. Ka tuna rabon nan daga Allah ya zaka, shi ya raba ya bashi, shi ya san maka, shi ya nuha da rabon waɗansu shi ɗaukaka, wasu ko kaɗan ya ba su duk ya so haka, in naka bashi isa ka roƙi gare shi. Da shi ne Allah maɗauki sarki ya ce kar ku yi wannan gurin. Walin nisa'i nasibun, lirrijal nasibun, maza suna da sakamako min maktasabu, ga abin da sun ka aikata, bi sababi ma amilu, sanadi abin da sun ka aikata min jihadi wa gairihi, na jihadi da wani nai. Walin nisa'i nasibun, su ma mata suna da abin da sun ka aikata min maktasabna, suna da rabo ga abin daga abin suka aikata min da'atin lahi wa da'ati azwajihinna, ta hanyar da'a Allah da yamma uwayensu da'a, da yamma mazan su da'a, wa hifzi furujihinna, da kiyaye farjin su daga zina. Wa kulli fariqaini hazzun yakhussuhu min al-amali, kowane ɓangaren namiji da ɓangaren mace yana da nashi rabo da Allah ya bashi wanda ba mai iya wannan sai shi. Akwai falalar da Allah ya ba maza, mata ba su da ita. Akwai falalar da Allah ba mata, maza ba su da ita. Idan ka dibi fifikon Allah ba maza, to da ka dawo ganin mata sha kudu. Dalili, duk mazan gaba ɗai, duk yawansu, duk fallarsu, duk hinkunsu, mata sun ka ɗauki cikinsu, sun ka yi naƙuda, sun ka haihe su, sun ka shayar da su nono, sun ka rene su, sun ka yaye su, har sun ka musu tarbiyya, sun ka za abin da sun ka zama. Don haka alwaladu min kasab abihi, ɗan ɗa daga cikin fallar uba ne, ita ma uwa haka ne. Duk abin da ka zama, duk alherin da ka yi, duk abin da ka yi, in za a auna aikin kan alheri sai an kwashe shi gaba ɗaya da ladarka a zuba cikin mizanin uwayenka. Kaga ashe ba ƙarin mata ba ko? Amma in sun gane. An ce ba ki limanci. To amma ki haihi liman. Ba huta ba.
In mutum na limanci, yana da hiko a cikin addinin musulunci, amma don Allah da shi ina ta hiko ko shi aka tambaya da kai da Allah wahi mi da cewa ina ta tahi mi ke rage. An ce mace ba ta alƙalanci, wahi alƙali wai mai tarbiyya. In ka zo ka tafi alƙali da kai da ina wa ababba wa hirarta yaya ita. Haka sarauta, haka shugabanci, duk wanda ya kai wani matsayi ko matsayi ne, ya san mahaifiya ta tana gaba gare da daraja da kima, don mi shi reshe ne daga cikin aikinta. Don haka duk ɗan da kaga ɗan ƙwarai ko ƙwarai ya samu. Don haka malamai suna cewa wa kaifa nazunnu bil abna'i khairan idza sharibu bi labanil jahilati. Ya zama tsammanin mu samu ƴaƴa na ƙwarai mazaizai su zama mutanen kirki idan mun aure mata jahilai marasa tarbiyya, sun haihe su, sun ana su ga mugun hanya. Amma idan an ka samu mata ta ƙwarai, yaro zai sha nonon ƙwarai, ya samu tarbiyyar ƙwarai, har ya zama duk abin da ya zama. Shekaran jiya nake jin a Sheikh Dr. Muhammad Kabir Gombe, Sheikh Kabir Haruna Gombe, amin hafizahullah, yana ba da takaitaccen kissa a cikin karatun shi, yake cewa mata kuwa ɗiyanku addu'a ƙwarai ko cikin hushi ne. Ya ce wallahi sun je Saudiya wata rana, sun samu labari mai ban mamaki cewa Sheikh Abdulrahman Sudaisi, limamin limaman masallacin duniya gaba ɗaya, wanda ministan ilimi addini ne na Saudi Arabia, shi a shugaban masallatai guda biyu Haramaini, bayan shi ne shugaban duk limaman Saudiya, kuma limaman duniya gaba ɗaya sun yadda shugaban su ne in dai musulmi ne. Ya ce to abin aka samu labari, mahaifiya ta ba da labari cewa sanda yana yaro ɗan ƙarami ya tashi da rashin ji, ba ta ɗan ɗan da hishi ƙiririta. Ta ce ran nan ta yi baƙi, za ta gaito baƙi don a yi wata hidima. Ta shirya abinci, an ka bisa tebur gaba ɗai. Ta je wurin tare baƙi su ɗan huta don a zo a ci abinci. Tana shigowa dining inda ake ci abincin, ta ga da filet-filet da tabaibai da abinci duk an yamuce an zuba ƙasa. Ta ce da ganin haka ta san wanda ya aiki. Ta ce ya yi hali ne. Ko da ta ji wata gani ce ya laɓe ƙarƙashin teburi. Tana hisgo shi cikin hushi. Allah ya taimake ta. Da ta farka mai mari ya ƙara, ta ce Ubangiji Allah sa ka halarci Qur'ani. Wallahi ta sake farka mai mari ya ƙara, ta ce Ubangiji Allah ya saka ta cikin liman harami. Wallahi malam duk sai da Allah a sharɓata shi ne take ba labarin, ta ce da cikin hushin nan mugun addu'a ta yi ta lalacewa da an lalace. Allah ya ribi zuciyarta cikin baƙin ciki, amma Allah ya tsare ta, ta yi fata ta ƙwarai, sai Allah ya ansa. Ya zama mahaddaci gangaram, ya zama limamin limaman harami. Wanda misali ne kusa, wanda gashi mun gan shi cikin zamanin mu yake yana na raye. To wanga cikin littattafai tarihin addu'a uwaye ga 'ya'ya ai suna nan birjit, in ta ƙwarai in mugunya. Mun san hadisin Jurayj, wanda shi mutumin kirki wani ya zo yana ibada yana sallah. Mama shi ta zo tana son ta kira shi, to ya fara sallah bai son ya magana. Ta ce Jurayj, ya ce ya Allah, ummi wa salati, ga uwata tana kira, Allah ga ina ibada. Sai ci da ibada. Ta sake kira na biyu, Jurayju, ya ce ya Allah, ummi wa salati. Ta kira na uku bai ansa ba dai, sai ta yi hushi. Ta ce ba ibada kaka yi ba, wannan zo in kira ka ƙi ni na haye ka, kada Allah ya kashe ka sai ka ansa kiran karuwa. Wallahi sai dai ansa kiran karuwa. To kaga shi da musulunci sai an ka ce muna mu ga sallah duk ba kauce mun ga haɗari. Ko ana sallah, in manzo Allah ya kira ka ansa, sallallahu alaihi wasallam. In wani bawa daga cikin bayan Allah ya kira ka, kai tasbihi, sai ya ji subhanallah, sai ga sallah haka. To su bani Isra'ila ba wannan ka'ida. To amma Allah ya ba shi.
Ita domin abin da ya faru, Juraiju sai da ya kai saboda ibada ya koma cikin daji, ya yi ɗan ɗaki ne yana bauta ma Allah. So da gari ya lalace, wa'azi bai yi wa kuma ga ɓanna na ga hili ko bai hana wani, haka sai hijira ya ƙaurace. Ana nan nan sai wata karuwa tana tare da ɗan iska ƴan uwanta suna maganganu, ana ce ai ga yau babu mai addini mutumin Allah irin Juraiju, waliyi ne kaza kaza. Ce in jiwa kun kuna cewa wali, ai nan malaman da kuka gani suna keɓancewa, mu muna ai gaba da su. Wani ce ƙarya kike baki yawa. Ta zo ta ce ta alƙawarin ta halaka shi. Ta zo da ita kewayawa, ta kewaya wurin ɗaki ne cikin daji, bai kula da ita ba. Ta kewaya sai ta ga wani makiyayi, ta ba da kanta ga makiyayi, ya yi zina ita, kuma daga nan aka samu ciki. Duk ɗaya ta wa Juraiju ƙazahin cewa to kun ce Allah ne ga ya min ciki. Ciki ya bayyana, an ka tambaye ta wai ta ce Juraiju shi da kun ce Allah ne waliyi ne, to ga abin da aka ce aka kamo shi. Dama akwai jikaka, tunda yana wa'azi ya ce a gyara har ya kai ga hijira, to yanzu ya banna, ai su mutanen banza su samu suka so, ai shi ce da Allah, to ai ga irinta. An ka taru karkar sarki, an ka zo da shi, an ka ce za a yi hukuncin kisa saboda ya yi zina ga shaidu nan, man zana wa huwa hurrun muhsinun rujima. Cikin Attaura za a yi shari'a Allah, duk wanda ya yi zina ɗa ne kuma an katangance shi za a je shi. Sai ce don Allah a bashi dama ya raka a biyu bai ban duniya. Da ya sujuda ya ce Allah ka barrantar da ni gauga tuhuma, don kar a tuhumci duk iri na masu addini a ɗauka ce mazinata ne. Ba don kai na ba Allah, Allah na san bai zina ba, ka san bai zina ba, amma ina so a wanke iri na, Allah ka bani mahita. Yana tashi sai Allah mai ilhami a tambayi jaririn da an ka haifa wa uba ne. Yana tashi ya ce mata kai jariri wa ubanka? Gaban mutane jariri ya daga kai ya ce ubana wani makiyayi ne wanda uwa ta tattahi da bata samu nasara a kanka ba, Allah ya tsare ka, ta tattahi da wani makiyayi an kahe ni gaban kowa. Aiko sai an kai kewaye Juraiju, karama ta bayyana, ana ta runguma ta, ana ɗauka ta yi, an ka ce ai yanzu mu je can daji a sake gina ma wannan dabi naka na zinari da azurfa. Ce wallahi ba su, tunda ya baro shi, ya baro shi kenan, ya dace mutane, ya gane wani bai waje shi dan nabi ne halaka shi, ya dawo cikin jama'a. Allah ya bayyana da karama ta. Kun ga wata ta yi addu'a Allah ya ansa, amma da kuma mun mai kuma Allah ba shi baita, amma sai da karo ta kira shi ya ansa. To da haka nan mata suna daraja da fifiko, zaman su su ne uwaye kowa. To shi ne misali. Wannan aya ta sauka lokacin da hadisin Ummu Salama, ruwaya Ummu Salama radiyallahu anha qalat laitana kunna rijalan fajahadna wa kana lana mislu ajri rijal. Tace kai mu da dai a ce mu maza ne da mu yi jihadi mu samu irin ladar da maza ka samu wurin jihadi. Bakar alhannabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah karanta wa aya ya ce mata Allah ya ce wala tatamannaw ma faddala Allahu ba'dakum ala ba'din lirijali nasibun mimma kasabu walin nisa'i nasibun mimma kasabna. Kowa cikin ku duk matsayin da Allah aje shi ya yarda da shi, kada ya gudu a ce da shi awwa ne ko da shi awwanci. Maza mata kasu yi gudu a ce da su maza ne da sun samu falala. A'a, kuna da falala ku yadda maza suke da falala. Yadda namiji zai je jihadi in ya mutu ya shahada, kuma in kuka wurin haihuwa kun ga mutu kun shahada. Ka gani ko? Ga hanyoyin falala nan ko ina. In an yi jihadi an ka da nasara an samu ganima. In kun haihu kun ka tsira da ranku da ɗan ko ɗaya ku, kun samu ganima. Sannan duk falalar da ɗan nan ko ɗayan da sun ka samu duniya ba da lalata ku asali, don haka ba a tsere muku ba. Kada mata su yi burin a ce wai da su a maza, a'a, ku yi zama ku inda Allah aje ku, kuna da fallar ku ba tsere muku ba. Ku ni ba sallar jam'i, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku hana, la tamna ima Allah an buyutillah, kar ku hana bayan Allah mata zuwa masallatayn Allah in suna son su yi jam'i. Yace amma ɗakin su ya yi musu zama alkhairi, sai suka zauna cikin ɗakunan suna sallar su. To nan zama su cikin ɗaki su ta jam'i ba, Allah zai ba su ladan jam'i Don sun tsaya inda Allah tsaye da su. Walin nisa'i fil buyuti aula wa fil buyuti lin nisa'i aula walin rijali man yuridu nafila. Sallar farilla cikin ɗakin mace ya yi falala bisa ga ta masallaci. Shi kuma namiji, sallar nahila cikin ɗaki ne ya yi falala bisa ga yata masallaci. Ita mace sallar farilla cikin ɗakin ta ya yi ta masallaci falala. Namiji kuma sallar farilla cikin masallaci ya yi falala, sallar nahila cikin ɗaki ya yi falala, don kauce mariya da sauransu. Kuma kan kuma da ɗakunan kawo kabari ba a sallah ciki, wannan duk yana cikin falala. To maza fa, kada wani namiji ya fata a ce da mace ki. Kun ji, kowa ya yarda da falalar Allah ne. Kakka ɗauka kai da dai mace mutum yake da ya sha banza, aikin banza kenan. Kai kwanci ko bisa ai ma. Wani mawaƙi ya ce, kai jama'a, in dai an samu namijin da ka bure zan mace, ai ko ya lalace mu. Ya ce wala ajabun annan nisa'a tarajjalat walakin tanis rijal ajibu. Babu mamaki a ce mata suna fata su cimma maza, duk maza a gaba ko? Ya ce inda adda mamaki a samu namijin da ya lalace, wayo su yake ya zama mace ko bisa an yi mai na kwanci. A'a, an gane ko? Eh, ko kusa akwai su ko? Eh, duk namijin da kan ji ya ce Allah a samu mai a sha falala. To ai ba mace ba ta yi shi. Wa abin da ya so a samu wata adda gidan kanta kuma tana da kaya. Ga ta gidan kanta bai biya haya. Da ya ce wani ya ci abinci, a tuƙa, a dama ya sha a sama. Wallahi wannan adda ga guri, mace ta yi shi ƙarfin zuciya, ta yi shi abin nan, ya ja jarumtaka. Eh, ka san wani ainihin waƙa da mawaƙi gane ya kai tabbata ta ƙarshe, ya ce Allah ya ma babban rabo, ya maka babban arziki da ya gama ka da mata jaruma. Ko ragin ka ɗaga ba ta hatsin ka ba, ka ci da sai ka gaji. To duk wanda haka aka samun ciki na ƙarshe. Wai namijin aka fata ya ɗauki laluran mata da ɗiya, wai fata ya samu mai kaya. Kana ko baya wallahi. Duk wannan matsayin da Allah ya bata, ya baka, zai dawo gare ta. Za mu ci nan gaba. Ba za ka sha falala ba ko? Ka sha banza, za ka zama banza wallahi. Eh, Allah shi ne. An gane ko? Wa yuqabilu bihi amala fariq al-akhar, kuma kowa yana da aikin da zai muƙabala ga ɓangare na daban. Wa yajidu sawabahu, zai samu ladashi kamilan, cikakka, min Allah, daga Allah. Ruwiya an Ummu Salama, aka ɗau daga ainihin Ummu Salama, Allah ƙara mata ta ƙala, ta ce, laitana kunna rijalan fajahadna, kai ci mu da a ce maza ne, da mun yi jihadi, wa kana lana mislu ajri rijal, da mun samu irin ladar da maza ka samu. Faqara annabi sallallahu alaihi wasallam hadhihi al-aya, sai manzo Allah ya karanta mata daga waga ayat, ta gamsu da matsayin da Allah aje ta. Was'alullaha min fadlihi, Allah ya ce ku roƙi Allah daga falalatai. Duk abin da ba ka da, kaga wani da shi, kakka yi buri ya kucce mai, ka roƙi Allah ya baka, ba ƙara ya ba. Allah na da shi. Wato shi mahasadi ya Allah mugun zato, sannan ya tuhumci Allah, ya jingina ma Allah zalunci. Mugun zaton da yawa Allah, ya ɗauki Allah abin ɗan kaɗan ne. Don haka da ya ga Allah ya ba wani kaza, ya ba wani kaza, sai ya kama jayayya yana jidali, sai ya samu wannan. Maimakon bai san Allah na da wannan fiye da shi ba, ya roƙa ta a bashi, wanga na nashi, kai kana naka, Allah abin ba ƙare ba. A sai ya kama sai dai wannan da aka wani. Sannan yawa Allah mugun zato, ya jingina ma Allah zalunci cewa misa Allah ya kaza. Eh, wani bai cancanta ba, bai ma da ƙwarewa, bai da wayewa, bai da cikakken ilimi, ni adda kaza, ni adda, ya ta lissa abubuwan a gare. Sai ga to Allah da ya ba wancan bai kyauta ba. Shi ya cancanta, shi ya iya, shi ya kamata ba Allah bai ba shi ba. To wannan cin gyaran Allah, hasada tana ake mutum ga kahirci. Duk da ka jingina ma Allah zalunci, ka kahirta. Shi abba mi Ƙaruna ce da an kai magana akan dukiya ta, innama utitu ala ilmin indi. Talakawan banza, jahilai, jahilci ko ya kai ku ga talauci. Ni ilimi a garan, sai ilimin da a garan ne na sai harkar economy ne, tsari ne kuɗi. Don haka ya haida Allah cikin harkar.
Sai Allah ba shi labari ya ce ai bai sani ba, akwai wanda mun ka ba dukiyar da ta yi tashi gaba ne yanzu duniya kuma jahilai ne. To yanzu ha wasu aka duk ilimin da aka gare ka, duk ƙwarewar da aka gare ka, duk wayewar da aka gare ka, duk fahimtar da aka gare ka, duk hikimar da aka gare ka, komai ka mallaka, Allah ya ba wani hiye da kai kun bai da wannan abin da gare ka. In ilimi ne Allah ya ba wani ilimin bai da ƙwarewar ka da komi. In dukiya ce Allah ya ba wani dukiya ta yi taka bai da ilimin ko hikima ko wayonka. In mulki ne Allah ya ba wani mulkin da ya naka bai da wayonka, bai da ilimin ka, bai da hikimar ka, bai da ƙwarewar ka. Ba Allah ka yi ba. Don haka manzo Allah ce alhasidu la yasudu, mahassadi mai shugabanci, saboda bai bin kowa. Shi ko ka'idar duniya sai ka bi abika. To tun da Allah ya ka jayayya sai Allah ta gwada mai iyaka ce, ya ja ya ja ya ja a hana ni a ba wani wanda bai kai gare ba, ya koma ja a ba wani har a yi hayya mutu. In Allah ya mai rabo ya dawo ya gane ya ƙi ga Allah kai kuma bai iyawa, ya tuba ya ma Allah amari, ya bi wanda Allah ya ba. In Allah ya sa lokaci ne yayi shikenan, sai ga shi ma Allah ba shi da shi. An bai wannan ko na so sai daga sunan birjit da Allah ya taimake ka saka wanda suka tsira. In ba haka ba kai ta wahala banza. Allah subhanahu wa ta'ala aure ne ba mu da cancanta, wai ka cancanta, Allah shi ada cancanta. Ya so ya baka ba mai hana, in ya baka babu wanda ka cewa komi, in kuma ya hana ina wani mai ɗiban ma.
Wasu Allah bai ba mai wuƙa nama.
Eh?
Wasu Allah bai ba mai wuƙa nama. Wasu
A'a, ka ce mala ya ce wasu na tambaya, wasu na cewa wai Allah bai ba mai wuƙa nama. Ƙarya suka yi. Duk mai nama yana da wuƙa, ka ta gani. Amma dai akwai mai wuƙa da bai da nama. Eh, wani akwai ga wuƙa ba nama. Ina ta kama hikima da wayewa da mine da ilimi, Allah yana mai komai ta wahala. Amma la don Allah ba nama ta ko kadar shi. Ka ta ka kwata, ka ta kasuwa. Ka gani shi da kara suka yankan nama ko da hannu. Ƙarya suka yi. Kwatancin banza ne. Wai irin abu ne ya yi nazari ya ga cewa kai da shi da kaza da ya kaza kai don da Allah bai ba mai wuƙa nama, ƙarya haka yi. Wallahi duk mai nama Allah na bashi wuƙa, sai dai ba duk mai wuƙa da nama ba. Ina wata an gane don haka baka Hausa an gyara ta yau. A haɗa musu Farfesa Bunza an gyara wa karin magana. To shi ne wasu Allah min falalihi, ku roƙi Allah falalatai. Ma'ana in kun dibi ayat, ku ɗauko hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, inna ahadakum la yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, thumma yakunu alaqatan misla dhalik, thumma yakunu mudghatan misla dhalik, thumma yursalu ilayhi al-malak fa yanfukhu fihi ar-ruh wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katabi rizqihi wa amalihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin aw sa'id. Zuwa ƙarshen wanga hadisi. To rizki Allah ya ce za a rubuta kana cikin cikin mahaifiyarka, bayan an sami cikin ka da wata 4, duk abin da an rubuta cikin littafin nan sai ka same shi, ba ka mutuwa sai ka ce wannan arziki. To amma in ka zo duniya za ka ga abubuwa daban-daban na falala wanda Allah ya yi masu bayi wanda sun wuce rizku. Don abin a rizku, abin da za ka ci, suturar da za ka sawa, wurin da za ka zaunawa, abin hawa ko da talkami ne, an gane shi a rizku. Abin hawa daga talkami fara sai aka keke ta auce. To sai ka ga wani gaya da gida kuma ya hina ka, wani gaya da abin hawa ya hina ka, wani da sutura ko abinci ko wani matsayi ya hina ka. To da Allah ya raba wannan arziki ya ba kowa, sai ya aje abin da bai karewa, ya ce wanga nashi ne, ya aje shi duk masu roƙo. In sun zo duniya sun haka abin da suka so su roƙe, ya ɗiba cikin falala ta ya ba su shi a falalu abin da ya saura wani Allah bai da buƙatar shi, ko kuma an raba hayya an ba asalin kowa ga wani ya rage. To wanda ya rage wa shi bai kare, wanda da aka raba an ka baku sai ya kare. Don ma indakum yanfadu wa ma inda lahi ba. To sai Allah ya ce wanda dukka sun ƙari sabanin bajet ɗin da an kai mai, Cikin littafi ne. To ya roƙi Allah falala ta, sai Allah ya bungulo mai. Don haka roƙon da muka yi na addu'o'i, Allah ya mana kaza da alhairi sauransu, ba wanga ne ba, shi wanga da an ka rubuta ka roƙa da ka roƙa sai ka sami ta zama shi dahir ne, dahir ne ga hannunka yake wannan. Amma muddin kana son ka wuce buƙatocin rayuwa, har kana son ka samu abubuwan da sun ka na mallaka, na ni'ima, na liwa, na falala, to was'alullaha min fadli, ta roƙon Allah kuma za ka samu. Wanda duka ya ce maka ai da ka roƙa da ka roƙa duk ɗaya ne, duk abin Allah zai ya gama, bai san Allah ba. Wallahi ta roƙawa. Yas'aluhu man fis samawati wal ard kullu yawmin huwa fi sha'an fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Allah ya huɗu ya ce wa'anda a cikin sammai da ƙasa suna roƙo nai kullum, kuma akwai sha'anin da kai ya ba wanga, ya ɗaukaka wanga, ga sunan. Don haka wannan yana cikin abin da da yawa sun ɓace na wurin, kuma bisa tauhidi suna yin tauhidi sun kace ai Allah ya gama komi, yana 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 yi, yana ne yana yi. Dan haka Allah subhanahu wa ta'ala yana ne yana gudanar da al'amura, ashiya'an yubdiha wa la yabtadiha, abubuwan da ke bayyana wa ga sunan birjit, ya sa su cikin Lauhul Mahfuz kuma suna bayyana kullun. Don haka nan cewa wasu Allah min falalihi yana ciki, domin akwai abubuwan da in baka roƙi Allah ba, ba ka samu su har abada. Akwai bala'in da in baka nemi Allah tsari ba, bai tsare ka gare. Don kada mu yanke ƙauna, komi abu ya tsanani, komi abu ya ɓaci, wallahi mu dage da roƙon Allah, sai Allah ya yi mishi. Amma yujibul mudarra idza da'a wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah qalilan ma tadhakkarun. Allah shi karɓa kiran wanda ya matsu sanda ya kira shi, sannan kuma ya yaye duk abin da ya dame ku, ya sanya ku halifofi bisa bayan ƙasa, kuma mai komi. Akwai wani Allah abin bauta tare da Allah? La ilaha illallah, laysa Allah ilah, qalilan ma tadhakkarun. Masu wa'azuwa cikin ku su yi tunanin su gane Allah ya kaɗan ne. Haka Allah ya ce ma Annabi Yunus alaihi salam, ya ce wa zannun idh dhahaba mughadiban fa zanna
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Allah. To tsarin wannan addu'a da Annabi Yunus ya yi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, yana cikin cikin kiyaye ta kisa sanan na ga kowa, amma abin an mafhumi wurin da Allah ya ce cikin suratul Safat, falaula annahu kana minal musabbihina
فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
la labisa. Allah ya ce falaula annahu kana minal musabbihin, ba don Annabi Yunus ya zan cikin masu tasbihin gaba na la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ba don da yayi shi ba da ya zanna cikin cikin kihi har tashi kiyama. Me ya asaradiyar zama, me asaradiyar hituwa ta cikin cikin kihi? Eh, addu'a, tasbihi ne da tauhidi da yardar ɗaukar lahi. Allah ya yarda addu'a ce yayi, zuciya ta Allah ya diba ya tsere da shi. Don haka sai Allah ya ce fastajabna lahu.
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
Shikenan sai Allah ya ce fastajabna lahu, fastajabna lahu, muka karɓa mai, wa najjaynahu min al-gham, muka tsere da shi daga bakin ciki, wa kazalika nunjil mu'minin, haka nan ne muka tsere da duk masu imani. Allah ka sa mu cikin su. Was'alullaha min fadlihi inna Allaha kana bi kulli shay'in alima. Hakika Allah madaukakin sarki ya kasance bai gushe ba, ya tabbata masani ga dukkan komai. Wa minhu, daga cikin sanin Allah akwai mahallul falali wa su'alikum wa sawabi kasbi kulli wahidin min al-fariqaini. Daga cikin ilimin Allah akwai sanin waye cancanta ya ba falala. Mi kuka roƙa, mi kuka so, kuma in koyi addu'a wai ta bisa ƙa'ida za a karɓa mashi kuma ya bashi abin da ya so. To Allah ya san wannan.
An gane ko? Don haka cikin azumi watan Qur'ani ne, watan ibada ne, watan karɓar addu'a ne. Mu yi amfani da azumi don neman yadda Allah da addu'a wurin buɗin baki da cikin sujuda, in tarawihi muka yi, in tahajjud, mu roƙi Allah ya yi mana duk bala'in da muke cikin wannan ƙasa baki ɗai. Mu roƙi Allah ya ba shugabanninmu nasara ga bisa mulkin su, su yi gaskiya, su yi adalci, su yi riƙon amana, kowa ya zanna lahiya, a samu aminci da abinci, a bauta ma Allah da kaso. In mun ka dage sai Allah ya ba mu. In ko mun ka aza mun laihi, Allah ya ba mu da shi, shi bai iya mu ba iya kuma mu da lada, ga wahala ga zunubi. In mun ka tsaya zage-zage, laihin wani ne, laihin su wani ne, su wani sun kasa, duk mun kasa gaba ɗaya. Ko mun ƙyadda mu fuskanci wanda ya iya, mai iya Allah ke. Sai mu kuma duba mu. Allah shi eh. An gane ko? Wasu wa bi kasbi kulli wahidin. Allah kuma daga cikin ilimi ne ya san sakamakon kowanne daga cikin aikin da yayi min al-fariqain, ɓangaren maza da ɓangaren mata. Wa min ilmihi wa hikmatihi ta'ala an hassa kullu fariqin bima yunasibu. Daga cikin ilimin Allah ya da hikima ta yi ya keɓanci kowane ɓangare na jinsin maza da jinsin mata ga abin da dace da shi min al-kasabi na aiki don kawo ci gaba ga al'umma, hatta yastafida al-mujtama'ul insani kull abin kullama yahtaju ilayhi min maqumati. Hayyan al'umma ta dan adam gaba ɗaya ta unhwana ta fa'idantu, kowa ya tallaba wurin gina al'umma, sai a gudu tare a cikin tare a yi nasara tare. Amma idan mata sun gaba aikin Allah ɗora musu na tsayawa su bi miji, su yi zaman gidan aure, su kula da iyali, su yi tarbiyyar yara, sun ga ce aiki za su yi, kasuwanci za su yi kawai, siyasa za su shiga su yi mulki, gida ya mutu. Maza sun ka aji aikin Allah ɗora musu na biɗa halal, su ciyar da iyalinsu, su yi mata su sutura, su ba su wurin zama, su yi musu tarbiyya. Sun ka ci a su ma shi ma kwance za su zama, a samu hajiya mai kaya a aure ta aikwance. To wannan bala'i ya ci ma al'umma. A ce maza na fatan ba su aure sai gidan da kuɗi suke, mata na fatan su zabar su da kuɗi, to bala'i ya ci ma al'umma. Allah sa ba mu kai can ba. Akwai saura ko? To Allah tsare. Allah ya sauka. Namiji shi aka sani ya tsaya ya tsaya ya ɗauki lalurar mata. Aka rana tunanin wai ina zai faɗa aure inda kuɗi suke a ɗauki lalura ta yi. Ba lalace ba. Mace da an ƙasar aikin ta gidan miji, ta yi tarbiyya, ta yi abinci, ta kula da ɗaki, ta yi ibada, ta kula da ɗiyanta da mijinta, ta samu wannan lada. Ta da ita kuma fatan ta kai ta hito ita ma agoga da ita. Kaga kowa ya bar inda an ƙaji shigo. Allah shaida mu. To mu ce gaba.
ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Wani kullum ja'alna mawaliya mimma tarakal walidani wal aqrabun. Allah ya ce dukkan mu kowa mun saya mishi dangi yan uwa. Ka ji wani abu nan shi ma mai albarka ce da ni'ima wanda baka sani ba. Sai ka tai wurin wanda bai da su kai mamaki wallahi. Dangi ba a ce ai ga dangi wajen uwa, ga dangi wajen uba, ga kawunninka, ga gwaggwanninka, ga ƴannoninka, ga yanninka, ga ƙanninka. Wallahi ni'ima ce. Baka san ni'ima ba ce. Sai ka lura, sai ka tambaye wanda bai da su gaba ɗaya. Duk garin gaba ɗaya bai da kowa, ga idan ƙilis zana ɗaya ke. Ka ji irin bala'in da yake ciki. Amma kai ga kaɗan dangi, dangi wajen uwa ba ka sai aka su ba, dangi na wajen uba ba ka sai aka su ba. Ko wani gari kuna da ƴan uwa, duk idan kuka ga ƴan uwan bai ba ce Allah ya mana. Da ya ɗan adam ko tsuntsu da ka sha wahala wallahi. Ka har tsuntsu bai da dangi. A duk inda tsuntsu biyu ne, mata da miji ne, yan gurbi guda ne, da su iya tashi uwa ma su yi tabbatar su, su ma su su na sheka ya su haina su ɗaya, su ma ɗaya su yi gaba, babu wani adda cewa ga uwaye ne, ga sarkai ne, babu. Sai da abin Allah ya ba su su kuma.
Ya ba su mu'alafa, tunda ba su da zumunci sai aka ba su mu'alafa, ba wanda san uwa ce ko uba ne ko, amma sai aka ba su abu jinsi guda ne gaba ɗaya.
Na'am.
Balbela ta duniya gaba ɗaya guda ce, hankaka guda ce, hasbiya kala guda ce, tattabara. To hikimar a ciki, in sun tafi kowane jinsi ya ga irin launi ne sai ya can. Inna ɗuyura ala ashkaliha taqa'u. Kowane jinsin tsuntsu yana sauka ya kiwo ko ya sha ruwa cikin nau'in da a iri ne, gurin gurin ɗinsu. To kaga sai suka samu haɗin ƙarhi da samun ɗebe kewa, tunda sun samu masu jinsi guda sun haɗe wuri guda. Amma na haka cewa ga uwa ne ga awa ko wata kai ne kai, amma dai kala guda ta haɗa su. To kai ɗan adam da ba a yi ma irin na halittar ba, da ba a yi ka tsari irin na dangi ba, da ba ka ɓace ba. Tun duk kalar da a gare ka, duk siffar da a gare ka, da an ta wani gari ko wata ƙasa, wallahi sai an ga wani irin ka kwabo da kwabo. Sai Allah ya ba da ɗan uwanka ba ne, da ɗan uwanka nan ko kai kama ba, akwai inda kuka jini haka. Shi ma a cikin kakannin ku akwai iri, tunda sun wuce ne suna nan, sai ashe wani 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 da za a samu zuri'a ko da ta hotuna. Yanzu kaga an fara samun zamani na hotuna. To yanzu shekaru masu zuwa nan gaba za a ga an haihi ɗan cikin gida ba a ga wanda ya biyo ba. Wala da an diba cikin hoto alaman na shekara 200 sai a ce, a ka ashe wani wallahi kamar kwabar kwabo. Da ka idan kakanninka suna raye ka haihi ɗiya, sai ga tsoho ya ce ai wanga ko wani ne, shi ya san wasu wanda suka wuce cikin uwaye ne, sai ga wani ya biyo, wata kuma ta biyo wata kakarta. To hikimomi ne, kowa ka gani cikin gidanku akwai ilimi wanda ya wuce. An gane ko? Ko bai kamar wanda ai yanzu ba, akwai wanda ya kamar su. Haka take. To duk bisa wannan Allah ya ce likullin wa likullin ja'alna mawaliya, dukkan mu kowa mun saya mashi dangi, asabatun, dangi na wajen uba, zuri'a da za a ce shi zuri'a gidan wani ne. Mimma tarakal walidani, ga abin da uwaye sun ka bari, wal aqrabun, da abin da dangi ƴan uwa makusanta suka bari. Ba wai gadon dukiya kawai ba, ko wani abu ne na mu'amala da komi ne na zuri'a da dangi da komi, sai ku haɗu ku yi shi, ku ci gaba. A ce zuri'a gidan wani an yi kaza, an yi kaza. Fa yusa'idu ba'dhum ba'dan littaqwa wal usra, sai sashen ku ya taimaki sashe don a samu ƙarhi ga dangi. Walladhina aqadat aymanukum, duk wanda kuka kulle yarjejeniya ta zaman lahiya, taimakon juna, harkar tsaro tsakanin wata kabila da taku, ku cika alƙawalin. Ko da cikin jahiliya an ga kulle wani alƙawalin, to ko cikin musulunci Allah ya ce a cika, inda alƙawalin alheri ne sai an cika shi. A gane ko? Eh. Bi an ta'ahadtum ma'ahum ala nusrati fil mu'amalat, kun yi alƙawari da wata kabila ko wani dangi akan za ku taimaki juna bisa cikin mu'amala, to fa atuhum nasibahum, ku ba su nasu rabo, mimma talaman mu'ahadatu, ga abin da wannan takardar ta yarjejeniyar kulle alƙawari ta hukunta. Wala tukhalifuhum fil ahdi, kar ku saba musu cikin alƙawari. Wala takunu fil mu'amala, kada ku yi yaudara a cikin mu'amala. Inna Allah, haqiqa Allah, kana, ya tabbata, shahida, mahalarci ne, masani wanda ya shaida, ala kulli shay'in, bisa ga dukkan komai. Wa minhu, daga cikin abin Allah ya sani ya shaida, halukum, halin, ya san halin kowa, fi hifzil ahudi wal amanat, a cikin riƙe alƙawali da riƙon amana. Allah ya san kowa, ya san halin kowa cikin. Allah ya taimake mu ya sa mu cikin masu riƙon alƙawali da masu riƙon amana. Amana da alƙawali na Allah shi a mahi girma. Wanda ya ci amana Allah, ya kwanci alƙawalin da ya da Allah, bai riƙe amanar kowa, kuma bai riƙe alƙawalin kowa. Amma wanda aka ga ya riƙe amanar da Allah ɗora mai, ya kuma cika alƙawarin da ya da Allah, to ana tsammanin ya cika alƙawarin al'umma kuma ya riƙe amanar al'umma. Don haka ake cewa kahin duk kai mu'amala da kowane mutum, ka lura da addini ne. Kaga yana sallah cikin lokaci, kaga yana halartar jam'i ko cikin masallatai, to yana da imani.
Na'am.
Kaga bai damu da sallah ba, kaga ba ranar jam'i, kaga ba ranar sallah cikin lokaci, Akwai raunin imani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ra'aytum rajula ya'tadu masajida fashhadu lahu bil iman. Idan kun ga mutum ya lizimci masallaci, da ya baro masallaci, jiran ɗaya ke a yi kira ya koma masallaci, ku shaida yana da imani. Don kowa ya san masallaci ba duniya aka faɗa nan ba, ba kuɗi aka faɗa ba. Don har kwatanci aka yi game da rashin kuɗi a ce in kayan talauci ka kusu masallaci, don san ba komai cikin masallaci na ci ko zo masallaci don Allah ɗaya zo. To don haka kowanne zance masallaci ya riƙe amanar Allah, yana sallah cikin lokaci tare da jam'i, to ku shaida da imani. In za ku mu'amala, ku mu'amala da shi. Daga mu'amala ga addinin mutum aka tsammanin zai riƙe amanar Allah. Azumi yana yi, in ya samu lokacin hajji Allah ba shi ko yana zuwa, ina da dukiya yana hadi zakka, ya tsare haƙoƙa na iyalai ne, ya tsare na uwaye ne, ya tsare na ƴan uwa ne, ya tsare na maƙwabta. To ana tsammanin idan an ka bashi amana al'umma zai riƙe ta. Allah ka taimake mu da riƙo amana. Sannan jama'a ba su samun sauyi ga dukkan halin da suka cikin tsanani sai sun yarda Allah ɗaya iya. In sun yarda Allah ɗaya iya, sai su dawo su yi zaɓin Allah ya musu. Amma in sun ce suna tasu dubara ko akwai wani mai plan, sai Allah ya bari a yi ta yi har dubara ta ƙare, plan ɗin ya ƙare, dole ina za a dawowa? Fafiru ilallah. Allah ka taimake mu dawo gare ka, kai mana abin da shan kai. Wannan karatu za mu dakata bakin nan, in akwai tambayoyi a yi. Abin da muka karanta dai Allah ba mu shi ba mu ikon aiki da shi. Wannan muka kuskure Allah ka yahe muna, wannan mu gane Allah gane da mu. Allah ya taimake mu an shi mu tsoro ba mu zama lafiya wannan kasa, ya taimake malaman da iyayen mu wanda ke ba da gudunmawa ga wannan karatu don kai shi ga masu saurare ko ina suke, da mu da su da masu ba da tallafi ga wannan aiki. Dukkan Allah ya sa wannan aiki mu yi don Allah, kuma Allah ya san mana shi, kuma ya sa ya zama tsira gare mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.